Wannan ke nuna maka cewa wato zunubi duk mai yinsa ba za su daidaita da Allah ba. Saboda shi sharrinsa yana tashi daga kan mai aikatawa, yana shafan hatta wurin da ake yinsa. Irin wannan tartsatsin da zunubi ke yi ya na fusata Allah, yana nuna maka to mai zunubin nan fa alaƙarsa da Allah ran haɗuwarsu ba za ta yi kyau ba. Kuma in ka auna za ka ga ko ɗan adam ne ake masa irin abin da Allah ya ce kar aito, ba za a zauna lafiya ba. Yanzu ka muƙaddara mutum ya haifi ɗa. In fa mutum zai haifi ɗa, tun kan a haifi ɗan fa kake masa ɗawainiya, tun kafin ka san waye shi a duniya, mace ce shi ko namiji ne, hidima kake mishi. Za a je asibiti, za a yi laulayi rashin lafiya, za ka yi hidiman haihuwarsa. Daga nan ka san waye shi, za ka raine shi, za ka haƙura da jin daɗinka saboda nashi. Duk wani abu naka mafi tsada a rayuwa za ka iya sadaukarwa don shi ya rayu. To sai kuma lokacin da aka taho kai ya kamata ka mori rayuwarsa, sai bijire, har ma kila ya ƙaryata kai ba mahaifinsa ba ne. Ya za ka ji a ranka? Walillahi almathalul a'la. Kai haihuwa kai, baka aka yi, ba kai kai halittan ba. To ƙaddara Allah da shi ya halitta, a ce za a yi masa tawaye. Numfashin da kake shaƙa nashi ne, ruwan da kake sha nashi ne, ƙasar da kake takawa tasa ce, abincin da kake ci nau'i daban-daban ya gina jikinka duk mallakansa ne. Baka taɓa biyan shi da komai ba in banda wannan ɗa'ad da ya ce ka yi. Ita ma ɗin ba amfaninsa ba ne, kai za ta amfana. Abinda kawai ke buƙata wurinka biyayya ne. To sai mutum ya ce ba zai yi ba. Ka kaddara ka ga taya za a zauna lafiya, taya za a yi a samu zaman lafiya, Allah ya duk wannan gatan kuma a rinka saba mishi. Ai shi yasa Allah da ya fusata da yake maganan zunubi, har muminai sai da ya ja musu kunni. Salihan bayin ma kansu sai da ya ce su gyara zama, ba masu ɓannan ba, ku kanku ku shiga taitayinku. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Haka Allah ya gargaɗi. Ku ji tsoron aka fusata ni da zunubi, zan sirnano muku wata fitinar da har nagarinku sai ta ci su, har nagartattunku sai ta cinye su. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Shi yasa duk wanda zai ce an cika ana ta mutane a ƙyale su mana, ana shiga rayuwarsu, a'a, rayuwarmu muke karewa. Dan aka bar 'yan iska a gari, to mu za ta ci mu, mu za ta ci mu. Gashi da nassin Alqur'ani. Shi yasa ba wanda zai zo ya abin da Allah bai so kuma ai shiru. A'a, wannan shi ma saban Allah ne, shi ma saban Allah ne. Abin da ake ce ma ba'a shine yin abin da Allah ya ce a yi da barin abin da Allah ya ce a bari. Ko ana yin abin da Allah ya ce a yi, idan ba a bar abin da Allah ya hani ba, har yanzu ba a yi ma Allah da'a ba, har yanzu ba a yi ma Allah da'a ba. Saboda a cikin gane nagari daga gurɓatacce shine a umarni ko a yi hani, mutum ya bi ko ya daina.